Kalaman gwamnan Kano a kan Operation Kauda Baɗala na hukumar Hisba sun bar baya da ƙura, yayin da al'umma suke ta cece-kuce a kai. Al'umma na ganin kalaman na gwamnan Kano a matsayin martani da kuma suka ga hukumar Hisba da kwamandanta wato Malam Aminu Daurawa. A taron da yi da malamai a yammacin yau Alhamis, gwamnan ya ce, Hisba hukuma ce mai albarka wadda muka ɗauka da martaba. Kuma muka ɗauko bayan Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano. Amma amanar hukuma shine ta yi abin da yake daidai kuma a baiwa gwamnati shawara, sannan a samu haɗin kai tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsaki. Gwamnan ya ci gaba da cewa, na ga wani bidiyo da ya tayar min da hankali. Kira nake da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna maza da mata. Amma yadda aka riga ɗebo su ana duka da gora suna gudu ana bi, ana taɗile ƙafafunsu, ana ɗebo su kamar awaki haka aka jefa su a cikin Hilux. Gwamnan ya ci gaba da cewa wani ma Allah ya kiyaye in ƙashin bayansa ya karye wato spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kamar akuya a cikin Hilux. Gwamnan ya ci gaba da cewa na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke har inda suke har ɗakunansu ana duka ana rungumo su ana jefa su a cikin mota. Mu ma muna ganin akwai gyara, in ji dai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wasu na alakanta abin da gwamnan ya yi da abin da ya faru da Murja Kunya, wadda ita ma ta fito ta soki lamarin na Hisba.
Abin da Hisbar Kano suke yi ƙawata ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala, mun ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin ko Allah subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu. A ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su wai wani wai Hisba ko wani kaza.
Wanda ya sa har jama'ar gari suke ganin ko dan tana da alaƙa da gwamnati ne. Shin kuna ganin wannan jawabin na gwamnan Kano zai ƙarfafi tunanin mutane akan lamarin Murja Kunya? Ku bayyana mana ra'ayinku a sashen comment.
Ina manyan 'yan kasuwa, matsakaita har da ma ƙananu, to ga dama ta samu. Za ku iya tallata hajojinku su je inda ba ku tunani a tashar Aminci TV domin samun ƙarin abokan hulɗa a cikin farashi mai rahusa. Kawai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09043436868, ko kuma adireshinmu na imel amincitv@gmail.